An tambayi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wato Kompany, aka ce da shi ya kake ganin wasanku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Sai yake cewa ai shi ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG gaskiya ƙungiya ce mai kyau. A nahiyar Turai duka mutane sun tabbatar cewa ƙungiya ce mai kyau. Inda ya ƙara ke cewa shi kansa ƙungiyarsa mai kyau ce, amma wannan wasan yana tabbatarwa da mutane cewa zai ci wannan wasan. Ya ƙara da cewa shi wannan wasan wasa ne mai kyau kuma wasa ne mai haɗari, amma yana da tabbatar cewa zai nasara a wannan wasan, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa na Twitter. Wani rahoto da ke fitowa a yanzu yanzu nan, inji Fabrizio. Fabrizio ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana tattaunawa da shugabanta wato Perez akan ɗaukar tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Jose Mourinho a yanzu haka. A inji Fabrizio yake cewa a yanzu haka wato shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Perez na tattaunawa da manyan manajoji da manya-manyan mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin tuntuɓar makusantar wato Jose Mourinho. Idan ba ku manta ba, Mourinho shine na biyu a Portugal, inda ke horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a yanzu haka su ne na biyu, ba ma lallai ya lashe gasar ta Portugal wato Liga Portugal, ba lallai ya lashe ba gaskiya. Dan wasa Cristiano Ronaldo a jiya ya jefa ƙwallonsa 971. Idan ka duba gaskiya ɗan wasa Cristiano Ronaldo gaskiya yana matuƙar ƙoƙari sosai. A yanzu haka saura wasanni uku ya lashe gasar Saudi Pro League. Gaskiya zai kafa wani tarihi sosai, musamman ya ɗau wannan gasar. Idan ka duba a yanzu haka duniyar ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasa wanda ke tashi irin nasa gaskiya. Muna taya shi murna da irin wannan nasarar da suka samu. Sannan ɗan wasa Joao Felix shi kansa ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya a jiya kenan. Gaskiya muna taya ɗan wasa Cristiano Ronaldo da jefa ƙwallonsa da guda ɗaya a jiya, gaskiya muna matuƙar jinjina masa sosai. Wannan shi ya kamata a ba masu sarki gaba ɗaya. Ɗan wasa Joao Cancelo shi ne mutum na farko da ya kafa wani tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa, inda ya ɗau lig lig masu daraja guda biyar a nahiyar Turai, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ya ɗau gasar Serie A, sannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya ɗau gasar Premier ta ƙasar Ingila sau uku, sannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya ɗau gasar Bundesliga ta ƙasar Germany sau ɗaya, sannan sai shekaran jiya ya ɗau gasar La Liga ta ƙasar Spain. Gaskiya ya kafa tarihi sosai, muna yaba masa sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tattaunawa da wakilin ɗan wasa wato Pedro. A satin dai da wuce in ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ɗaukar sa. Idan kuka duba yanzu haka wato Deco yana birnin London domin tattaunawa da wakilin ɗan wasan. Amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce Pedro ba na sayarwa ba ne, Pedro ba na sayarwa ba ne. Idan aka kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sosai matuƙa. Tarihin ɗan wasa Lionel Messi daga minti na biyu har zuwa na minti 90 babu wani minti wanda bai jefa bal ba. Amma abin mamaki, a minti na farko ɗan wasan Lionel Messi tun da yake bal a rayuwarsa bai taɓa jefa bal a minti na farkon lokaci ba. Amma idan ka ɗauka daga minti na biyu, na uku har zuwa minti na 90, ɗan wasa Lionel Messi babu wani minti wanda bai jefa bal ba. Idan ka duba gaskiya ɗan wasa Lionel Messi yana ƙoƙari, ko satin da ya wuce ya ci bal guda uku sannan ya taimaka an ci. Gaskiya za ka yi wa ɗan wasa Lionel Messi da irin wannan abubuwan da yake yi. Amma kuna ganin ɗan wasan Lionel Messi zai iya jefa bal a mintin farko kuwa kafin ya yi ritaya? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lashe gasar Premier League ta ƙasar Ingila ta shekarar 2025 zuwa 2026. A idan ka duba gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman ma yadda suke buga ƙwallon su. Shi kansa mai horarwa wato Arteta shi ma za ka yi wa sosai tun bayan shekara fa 22 fa, 22 fa. Amma yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bana ta lashe gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Gaskiya za ka yi wa masa, duk da mutane suna cewa wai Pep Guardiola baya ƙoƙari. Gaskiya shi kansa Pep Guardiola, in ka ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, babu wata ƙungiyar ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City samun nasarori gaskiya a bana. Kuma muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal muna da irin wannan nasarar da suka samu gaskiya sosai, muna taya su. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Andres Iniesta shine ɗan wasa wanda bai taɓa samun jan kati a rayuwarsa ba. Duk da a yanzu yana buga wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar China. Amma idan ka duba Andres Iniesta, gaskiya za ka yaba masa da irin ƙoƙarinsa da kuma haƙurinsa a filin wasa. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo a tarihin rayuwarsa ya ɗau kofuna aƙalla kusan guda 31. Idan ka duba haka ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya lashe gasar Champions League guda biyar, sannan FIFA Club World Cup ya lashe guda huɗu.
Sai gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda ya lashe guda uku tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sannan ya lashe gasar La Liga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a gasar Serie A ta ƙasar Italiya ya ɗauka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus aƙalla kofuna guda biyu. Sannan akwai Copa del Rey ya ɗauka guda biyu, sai League Cup ya ɗau guda biyu, sai Spanish Super Cup ya ɗau guda biyu, Italian Super Cup guda biyu, UEFA Super Cup ya ɗauka guda biyu, sai Coppa Italia ya ɗauka guda ɗaya, sai Portugal Super Cup ya ɗau guda ɗaya. Sannan kuma akwai FA Cup a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya ɗau guda ɗaya, sai Community Shield ya ɗau guda ɗaya, UEFA Euros ya ɗau guda ɗaya, sai kuma a wannan sati ya ɗau gasar Saudi Pro League. Gaskiya muna taya sa murna sosai da irin wannan nasarar da sai samu, gaskiya sosai matuƙa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa gaskiya sosai. Shi kansa Pep Guardiola bai ji daɗin wannan wasan ba, inda magoya baya dama a yau Pep Guardiola zai shi ne wasansa na ƙarshe. Magoya baya suna ta kuka, suna ta shewa, suna ta masa fatan alheri sosai. Gaskiya muna idan ka duba ma wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Arsenal ta samu nasara da ci 2-1. Gaskiya muna taya su murna sosai. Dan wasa Lionel Messi a jiya ya samu rauni a ƙafarsa ta dama. Idan ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami sun yi wasa da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chicago, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami suka doke su da ci 6-4. Idan ba ku manta, duk da ɗan wasa Lionel Messi bai ci bal ba, ya taimaka an ci bal, ya yi ƙoƙari sosai. Sannan wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Argentina, musamman ma yanzu ana dab da cin kofin duniya a yanzu haka. Muna masa fatan samun sauƙi. Da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta sanya sunan ɗan wasa Lamine Yamal a waɗanda za su wakilci ƙasar a cin kofin zakaru a cin kofin duniya a yanzu haka. Idan muka manta ba, ɗan wasa Lamine Yamal ya samu rauni. A yanzu haka ɗan wasa Lamine Yamal ya dawo atisaye, kuma yana cikin waɗanda za su je cin kofin duniya a ƙasar Amurka. Idan kuka duba, ɗan wasa Lamine Yamal zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain saboda da irin ƙoƙarin da yake yi. Rashin sama ba ƙaramin matsala ba ce ba. Sannan shi kansa ɗan wasa Pedri da Olmo sun samu damar zuwa wannan gasar. A yanzu haka ɗan wasa Lionel Messi na ƙasar Argentina a yanzu haka ba lalle ba a so buga wasa da shi ba a yanzu haka, saboda da irin wasanni da ya jiya, kuma ya samu rauni a yanzu haka. Allah zai kusan kwana 20. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato Julian Alvarez, a yanzu haka yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A idan ba ku manta ba, suna samun saɓani da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato Diego Simeone. A jiya ma sun yi bal, inda Atletico Madrid aka doke su da ci 5-1. Idan ka duba, gaskiya ba ƙaramin ƙalubale bane ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid gaskiya, yanda a yanzu ba sa ƙoƙari sosai. Jiya Villarreal ta sa musu bal akalla har guda biyar, kuma duk da manyan 'yan wasannin nasu. To haka yanzu dama suna yawan samun saɓani da shi mai horarwa da kuma Julian Alvarez. Gaskiya ba sa shiri ko kaɗan. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Xavi Hernandez, ya ce duk duniya babu wani ɗan wasa wanda ya kai Lionel Messi kyau, ko babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi tarihi mai kyau. A cewarsa, ya ce babu wani ɗan wasa wanda ya ɗau World Cup, ya ɗau La Liga, ya ɗau Super Cup, ya ɗau Club World Cup irinsa. A idan ka duba kuma, gaskiya za ka yaba masu cewa gaskiya a duniyar ƙwallon ƙafa, gaskiya samun irin ɗan wasan Lionel Messi abu ne mai wahalar gaske gaskiya sosai. Idan ka duba Lionel Messi, gaskiya yana ƙoƙari ko a yanzu haka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. Kuma wannan magana ta gaskiya za ka iya tabbatar da ita, a duniya ba lallai ka samu wani ɗan wasa wanda ya kai ɗan wasa Lionel Messi. Sannan jama'a, muna taya ku barka da sallah. Allah sa Allah maimaita mana. Barkan ku da safiya, da fatan kowa ya sallah lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasa, wato Anthony Gordon, na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. A idan ka duba, dama tun ajiya ana ta ƙoƙari, misalin ƙarfe 5 ana ta ƙoƙari, ana ta maganganu, za a ɗauke shi, za a ɗauke shi. To misalin da ya ƙarfe 6:30 aka tabbatar da ɗaukar sa. A idan ka duba ɗan wasa Anthony Gordon yana ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United sosai, kuma za ka yi ba masa sosai. Kuma idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Gaskiya muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona murnar da ɗaukar wannan ɗan wasan. Kuma wannan ɗan wasan an ɗauke shi akan euro miliyan 80. Sannan sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da ci 1-0 a wasan ƙarshe na Conference. Idan ka duba, gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace gaskiya sosai. Sannan kuma muna taya su murna da irin wannan nasarar da suka samu gaskiya kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano.